Menene kike yi, you are your own person. But da zaran kin yi aure, shikenan, abubuwan da kika daɗe kina building ma kanki, ma rayuwanki, ya zama kaman ya tsaya cak. Identity ɗinki ma for wasu
shikenan, like babu shi, a aje wannan a gefe, ka canza sunanka and everything. Wannan ɗaya kenan, ya koma na namiji. Na biyu, maza da dama, maza da yawa suna yin auren ne ba wai ko dan an ce a yi aure a raya sunna ba, kawai gani suke yi ai idan sun yi aure kawai sun sami yar aiki, sun samu mai dafa musu abinci, sun samu mai wanke musu kaya, sun samu wanda za ta zauna ta haifa musu 'ya'ya, ta kula da 'ya'yan, ta yi duk wani abu. Kawai dai ke dai slave kawai. Maza da dama dalilan da yasa suke yin aure kenan. To a kan me zan tsaya ina damun kaina in je in zama baiwa a gidan wani? Saboda me? A kan me? So shi kanshi auren ma ba mata yake, mata ba sa ma wani benefiting da kan aure. Namijin dai dama shine da zai ce ai biyayya kaza kaza, sai na ce karki tashi, baki isa ki motsa ba, in na ce karki fita, baki isa ki fita ba, da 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 sauransu hakan nan. So tell me, me zai sa in dinga ɗokin wai in tashi wai na je in dan in yi aure? Ba wani dalili da zai sa in ham shekara da shekaru kana gina kanka da sauransu, you have everything, and then kawai sai ka je sai ka shiga gidan wani da ba ka ma sanin wa ma kake aura. Mutum ne zai zo maka sim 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 kamar mutumin kirki, da zarar ya aure ka ya ajiye ka a gida, ya koma ya zama dama can zai fara nuna halayensa da sauransu. Wasu ma har da doke-doke da waye da sauransu. To akan me point in yin auren? Ki je ma ki auren, sai ya zama na rayuwanki da kike yi kafin ki auren kin ma fi jin daɗi. Ki je ki auren, abinci ma ba zai baki ba. Akwai wanda suna da shi amma ba za su baki ba. Akwai kuma wanda ba su da shi, wannan wani abu ne wanda ba su da control over. Allah yana ba mu wanda ya ga dama ne. So ki je ki auren, ya zamana kin zama kamar kina prison. So me yasa mutum zai dinga wani ɗokin yin aure? For what? Ba wani dalili. You know? Idan ina so in yi, zan yi. Idan ba na so in yi, ba zan yi ba. Period. You know? And yeah, na ga, there's a comment a nan gurin yanzu da that's saying many women are still in the dark. Of course, obviously, a lot of women, kuma ba laifinsu ba ne. Yanayin yadda mutum ya taso da environment ɗinka da ka taso ka ji, maybe iyaye da kakanni da sauransu, kawai ana maganan ai kawai ba wani abin da ya fi aure, ba wani abin da ya kai aure. So dole za ka taso da wannan abin a kanka na cewa aure shine komai, while in reality mace ma wahala ne. Wahala. Wani ma sai ya zo ya tattafkanki da duka baki tashi kin mai abinci da wuri ba. Wani sai ya ce tafi na sake ki saboda baki gashe shi da kyau ba. Wani sai ya ce yau ba zan baki abinci ba saboda kin ɓata min rai. In ba prison ba, Aure haka ya kamata ya zama? Ba haka aure ya kamata ya zama ba. You know?
To fa.
And then kuma ga wani yana cewa, Miss Nafisa, the benefit of getting off. Ban ma gane turancin nan ba, bari dai in karanta in gane meye ne yake faɗa. Yes, you will get children even when you dead, your children, da, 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 whatever. Okay, so you're trying to say the benefit of getting married is so I can have children and then when I die, my kids will pray for me. Okay, so kana tunanin cewa kawai, okay, so amfanin auren kenan ka yi aure ka haifi ɗa saboda in ka mutu ɗan ya maka addu'a da sauran. Ban da family ne?
Kai jama'a.
Ina da family da suke so na, suke ƙaunata, nake ƙaunar su, wanda yau in na faɗi na mutu, har abada har su ma.